To, abin da isa na tara ku a nan don mu warware matsalar ku shine na fahimci shari'ar ku dukkaninta akwai kuskure a cikinta. Domin dukkaninku babu wanda bai aikata laifi nasa na kansa ba. To sai na so a ce wannan shari'ar a nan gida zan yi ta, ba sai na je kotu ba. Ke ce mahaifiyar Rukayya?
Allah shiga fita malam, ni ce.
To a gaskiya duk irin ɓarnar da ta faru, duk irin sakarcin da ya faru a tsakanin waɗannan ma'auratan, ke ce ummul aba'isin farar da shi. Saɓani ya faru tsakanin ‘yarki da mijinta, har wannan abin ya sa ta taho gida. Maimakon ki bari sai ubanta ya dawo, ya san halin da ake ciki, ku zauna ku da shi ku gano yadda za ku warware matsalar. A'a, sai kika tafi kika sa mijinta a gaba, kika ce Allah mai lalle sai ya sake ta. Ba tare da kin yi la'akarin cewa zai iya komawa da baya ije ya nemi matarsa su sasanta kuma ta koma ta ci gaba da zama a ɗakinsa ba.
Sharrin zuciya ne. Lalle na tafka babban kuskure, Allah shiga fita malam. A yi haƙuri.
Babban kuskuren da kika aikata shi ne lokacin da Sadiq ya haɗu da matarsa suka sasanta akan cewa za ta koma ɗakinta, ta zo ta gaya miki. Maimakon ki ce kin amince, sai kika nuna ba ki yarda da lamarin ba, bayan baki da ikon ki hana shi ya mai da matarsa cikin ɗakinta matsawar ta yadda za ta koma. Duk mutumin ko duk namijin da ya saki matarsa, in dai wannan sakin raja'i ne, ma'ana in dai sakin za a yi komai a cikinsa, ba saki uku ba ne, ba batti ba ne, ba saki yi mata ɗaya bayan ɗaya ba har aka samu uku, ko kuma saki uku lokaci ɗaya ya yi mata ba, ko kuma lokaci ɗaya ya yi mata ba, to wannan miji yana da ikon ya ce ya mayar da matarsa kuma ta koma. Kuma duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ya ce wannan matar ba za ta koma ba matsawar ta gama idda. Amma in har ya bari ta gama idda, to sai dai ya dawo cikin manema. Auren da aka ɗaura mata da Mansur aure ne akan aure, domin ya riga ya mayar da matarsa, kuma zaman da suka yi da Mansur da Rukayya wancan zaman duk zama ne na lalata na zina, domin zama ne wanda shari'a ba ta yarda da shi. Wannan sabon auren da aka ɗaura akan auren Sadiq ɓataccen aure ne, babu shi. Shari'ar addinin musulunci ba ta san shi ba.
Yanzu Allah gafarta malam, ni abin da nake buƙata shi ne a dawo min da aure.
Shari'a ta mai maka da matarka, ko kuma dama can matarka matarka ce. Babu abin da ya raba ka da ita. Sai dai kawai abin da ya rage za ta yi istibra'i, saboda wani abu na shakka ya shiga tsakani. Istibra'i shine matar da ta haɗu da wani miji wanda ba nata ba ta hanyar kuskure ko ta ganganci ko kuma wata mace daban ba. To idan ana son ta yi aure sai an zauna, ta zauna tsawon wata 3, a samu jini uku a tare da ita, shi yake nuna mahaifarta ta tsarkaka, ta ci gaba da zama da wannan mijin nata, babu wata matsala a tare da ita. Ma'ana ba ta da juna biyu. Shi ne abin da ya faru. Sannan kuma kuskurenka kai Sadiq shi ne lokacin da ka haɗu da matarka kuke son za ku sasanta ta koma ɗakinka, bai kamata ka mai da ita akan hanya ba.
Dacewa iya ka mutunta iyayenta, ka je gida ka girmama su ba tare da nuna isa ko wata gadara ba. Duk da cewa kana da ikon da zaka ce ka mai da matarka kuma ta mayu, ba kuma wanda ya sai ce matarka ba ta koma ba. Amma shari'a ta so a ce idan ka saki matarka za ka mayar da ita, ka kira wani abokinka ko maƙocinka, ka kafa shi shaida akan cewar ka mayar da ita saboda gudun irin wannan. A rashin ba a samu wannan ba, wataƙila abin da na faɗa shi haifar maka da wannan kuskuren har ka kauro da matarka.
Na amsa laifina kuma ina so a gafarce ni akan haka. Su ma kuma ina so su gafarta min gaba ɗaya.
Ke kuma Rukayya, babban kuskuren da kika aikata shi ne da kika biye wa iyayenki kan kuskure. Wajibi ne a iyaye. Saboda Ubangiji ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ubangijinka ya wajabta binsa shi kaɗai za a yi, sannan kuma a yi wa iyaye kyautai. Amma fa ba za a bi su a cikin saɓon Allah ba. Kin sani sarai kina da aure, amma kika ƙyale mahaifiyarki ta tirsasa ki. Kika je kika sake yin wani auren akan aure. To ina gaya miki, zaman da kuka yi da ke da Mansur na baya ba shi da maraba da zaman datti. Idan kina son kanki da lafiya, maza ki tuba wa ubangijinki cikin abin da kika aikata. Amma ba ƙaramin sharri ba ne a ce mace tana da miji sannan ta ɗauki kanta ta je ta kai wa wannan miji.
Ke kuma ki tsoron Allah.
Haba dan Allah dan Annabi, wallahi Allah ya bata mana adalci ba. Yanzu in banda yayan akwai wanda ya isa ya mana wannan abin a zauna lafiya a garin nan? Eh, bayan ta san mijin yarinyar nan ya mai da ita, ta yi rufa rufa ba ta gaya kowa ba, aka zo aka wahal da yaran nan, su kansu kuɗin auren ba zaman kansu suke ba, saboda Allah da Annabi. Yanzu in wani ne ya mana wannan a garin nan za a zauna lafiya ne? Ba sai mun ci mutuncin mutum ba. Eh.
Malam Sa'adu, kai dai ka san halin yaya. Ko ta irin juyayya ce a cikin mu, ka gani? Ba a isa a ce mata yau yayi kake ba, sai ta yi. Ko mahaifiyarmu, kai ka riga ka san a cikin ɗakin mu ma, mu ne kawai wanda mahaifiyarmu za ta ce mana ku yi, mu yi, ku bari, mu bari. Amma ita ba isa da ita.
To yanzu ita me manufar yin hakan? Me dalilin ta na yin hakan?
Ita ta sani, ko ba haka ba, ita ta san manufarta a cikin wannan al'amari. Mu dai abin da za mu yi dai kawai, mu dai mu dinga gaya wa Allah. Ubangiji Allah sai ya warware mana ko menene.
Abin da ba kwa son ya faru ya riga ya faru.
Me?
Tsohon mijin yarinyar nan ya kai maganar kotu.
Kotu?
Eh mana.
Ka ji ko?
Abin da muke gudun dai, Ubangiji Allah ya dafa mana, Allah shi kalamuran, amma dai abun ba haka aka so ba.
Wannan lamari, wannan lamari ne dai Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan.
Abokina Sufyan, kai ka san abin da ya faru da ni a wancan garin. Yanzu ƙoƙarin da nake so ka min guda ɗaya ne. Ka taimaka ka raka ni mu je wajen Maryam domin in shawo kanta.
Abokina kenan. Gaskiya bari in gaya ma, wallahi ba zan iya raka ka ba. Sai dai kai haƙuri, wallahi ba zan iya zuwa ba.
Me yasa abokina? Ba ni da irin ka fa, ba ni da tamkar ka, kai kaɗai ne za ka iya taimaka min.
Kar ka manta a baya ba yanda ban yi da kai ba amma ka ƙi. Gaskiya yanzu ba zan iya raka ka gurin ta ba. Allah.
Ai baka san sa'ad da za mu je da ita ba, ka taimaka ka raka ni mu je wajenta. Wataƙila ta saurare mu ko saboda kai. Taimaka, mu je.
To shikenan mu je. Wato abin da nake so ki gane shi ne, kin ga tun farko Allah ya dama soyayyar ku za ku sake haɗuwa ke da wannan bawan Allah. Ya dai kamata a ce kin yi haƙuri, duk abin da ya faru ƙaddara ce daga Ubangiji. Ko ba haka ba shi ma ba haka ya so ba.
Banda ma rashin kunya irin taka, kai har kana da abinci min, ka rabu da zuciyata a lokacin da kai kaɗai take so. Ka rabu da tunanina lokacin da naka kaɗai yake yi, sai yanzu da na samu sauƙi da sassauci sannan ka dawo wurina. Kuma kai tunanin zan maka afuwa, to ba irin ka ake gafartawa ba. In ma mafarki kake ka farka, ba zan taɓa gafarta maka ba wallahi.
Ki haƙuri Maryam, ki haƙuri. Don Allah ka taimaka ka sa baki.
Ya kamata dai a ce kin yi haƙuri ai komai ya riga ya wuce, ko ba haka ba ne?
Kai ka san wannan haƙurin lokacin da kuka bar ni cikin wahala, kun san haƙurin? Sai yanzu da na samu sauƙi za ku dawo?
Ina so ki san cewa duk abin da ya faru muƙaddari
Wallahi ba zan iya ba.
An ce.